Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar bai kamata a ɗora laifin rashin kuɓutar da ragowar 'yan matan Chibok akan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Mai bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara kan harkokin kafafen yaɗa labarai, Femi Adesina, shine ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai a wannan rana ta Alhamis. Wanda ya ƙara da cewar al'ummar Najeriya sun san halin da Najeriya take ciki tun a shekarar 2015, kuma sun san halin da take ciki a daidai wannan lokaci na shekarar 2023. Adesina ya ƙara da cewa tun a wancan lokacin da aka sace waɗannan 'yan mata su 267, akwai gwamnati mai ci wadda ta yi iya bakin ƙoƙarinta kuma bata samu nasarar dawo da su ba. Wanda a daidai wannan lokaci ƙwaya 57 daga cikin matan suka samu tseratowa daga hannun 'yan Boko Haram, inda daga bisani bayan kamawar sabuwar gwamnati ta yi ƙoƙarin ƙwato sama da guda 100 a ciki. Don haka laifin bai kamata kai tsaye a ɗora shi ga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, domin kuwa al'amarin ya faru ne tun kafin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma bayan zuwansu su ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu akan al'amarin. Yana mai cewa har kawo wannan lokaci gwamnatin shugaban ƙasa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta ceto ragowar matan da suka rage a hannunsu, domin kuwa su ma suna da haƙƙi a matsayinsu na 'yan Najeriya a kuɓutar da su daga hannun 'yan Boko Haram ɗin. Inda ya ƙara da cewar a lokacin wannan gwamnatin an sace 'yan matan Dapchi wanda cikin mako guda aka samu nasarar dawo da su baki ɗaya, sai dai ƙwaya biyar da suka rage waɗanda ba a samu nasarar kuɓutar da su ba, ciki har da Leah Sharibu, kamar yadda labarin ya baza duniya. Idan za ku iya tunawa dai, a shekaran jiya ne muka kawo muku labarin wasu 'yan mata biyu da 'yan Boko Haram suka sace a cikin mata 267 tun a shekarar 2014, waɗanda suka samu nasarar tseratowa daga hannunsu a daidai wannan lokaci.